Ƙungiyar NATO an kafa ta ne a shekarar 1949 domin kare ƙasashen Yamma daga barazanar Tarayyar Soviet. Na tsawon shekaru, ƙungiyar ta yi aiki domin hana wasu hare-hare daga waje, amma a yau ƙungiyar na fuskantar babbar barazana, kuma ba daga waje ba, daga cikin gida. Babban abin da ke barazana ga NATO a yanzu ita ce ƙasar Amurka a ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump. Matsalar dai ta samo asali ne daga wani tsibiri da ake kira da Greenland, wanda ke ƙarƙashin ƙasar Denmark, amma yana tafiyar da kansa ne. Greenland na da gwamnati tashi da majalisar dokoki, kuɗi tare da gudanar da harkokinsu ba tare da sun shiga sha'anin wata ƙasa ba. Sai dai Amurka ta nuna cewa Greenland ɗin na da matuƙar muhimmanci ga tsaronta, sabida matsayinta a yankin Arctic da kuma yawan jiragen China da Rasha da suka zagaye a wurin. A bisa wannan dalili Amurka ta nuna cewa idan ba a ba ta Greenland ta lalama ba, to za ta iya amfani da ƙarfi. Shugabanni a ƙasar Denmark dai sun ce babu ta yadda za a iya yanke shawara ba tare da yardar ƙasar Denmark ba. Dalilin shi ne yankin Greenland na cikin ƙasar Denmark, don haka duk wani abu da zai shafi ƙasar Denmark ko kuma a kai ma Denmark ɗin hari, kai tsaye ya shafi ƙungiyar NATO. A bisa wannan dalili ya sa wannan mataki ya zama babbar matsala mai girma ga ƙungiyoyin NATO. Akwai wata doka guda ɗaya da ƙungiyar NATO take ta faɗi tana yayatawa domin duniya ta san da ita. Ana kiranta dokar Article 5, wato doka ta biyar. Dokar na cewa in har ƙungiya ɗaya daga cikin ƙungiyoyin NATO suka fuskanci hari, to sauran ƙungiyoyi za su haɗu ne su mayar da martani nan take bayan sun rama mata. Ba za su jira wane ne ke da gaskiya ba ko wane ne ba shi da gaskiya ba. Daga baya, bayan sun rama ma ƙungiyar harin, to za a dawo a yi sasanci a san waye ke da gaskiya ko wane ne ba shi da gaskiya. Sai dai babu wata doka da ta yi bayani akan idan wata ƙungiyar NATO ta yi hari daga ɗaya daga cikin mambobi. Wannan shi ya sa ƙungiyar NATO a yanzu take cikin babbar sarƙaƙiya. Ƙasashen Turai dai sun fitar da cewa Greenland wurare ne na mutanen da. Denmark da Greenland su kaɗai ne za su iya yanke shawara kan makomarsu. Tsaron Arctic dole ya kasance na haɗin kai kuma bisa dokokin duniya. Amma kuma sun tabbatar da cewa Amurka abokiyar hulɗa ce mai matuƙar muhimmanci. Ita ce ƙashin bayan ƙungiyar NATO, ita ce ke da ƙarfin soja mafi yawa a ƙungiyar. A shekarar 2024, jimillar kuɗaɗen da ake kashewa a ƙungiyar NATO ya kai dala tiriliyan 1 da biliyan 270, kuma Amurka ita kaɗai ta bayar da dala biliyan 967, sama da rabin da abin da sauran ƙasashen suka haɗa. Don haka idan Amurka ta kai hari Greenland, NATO za ta fuskanci babban matsala. Shin za ta kare Denmark daga Amurka ne ko wasu mambobi za su yi shiru? Shakka babu idan Amurka ta ɗauki wannan mataki, zai karya dokar ta biyar ta Article 5. Wannan zai ƙalubalanci ƙa'idar da aka kafa ƙungiyar NATO ɗin a kai. NATO dai an kafa ta ne domin hana manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin soja mamaya ko kuma yin mulki na kama karya. Amma yanzu wata mamba guda ɗaya na yin abin da ta ga dama ba tare da tsoron fuskantar hukunci ba. In har kuwa ƙungiyar NATO za ta tsira daga wannan rikici, za ta buƙaci sauye-sauye masu yawan gaske. Idan kuma ba ta tsira ba, tarihi ba zai manta da wannan lokaci da inda wata ƙungiya mai ƙarfin gaske ta fara rushewa daga cikin ƙungiyar NATO. Yayin da hakan ke faruwa kuwa, ƙasashen da ake tsammani cewa NATO za ta ƙalubalanta suna kallon al'amarin sosai. Ƙungiyar da aka kafa domin ƙalubalantar su ta fara rasa ma'ana daga cikin gida, wanda hakan na iya canza tsarin ikon duniya baki ɗaya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin kuwa, wanda an kafa wannan ƙungiya ne da niyyar ƙalubalantar ƙasarsa ko kuma in ce dakatar da ƙasarsa daga zama super power, yana kallon wannan al'amari yana murmushi saboda abin da ya zama kaman fim a gare shi. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka. Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe. Idan kuma Facebook ne, ku daure ku yi following ɗinmu domin mu kawo muku dukkanin abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya.